Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin wannan shiri namu na wannan safiya ta Asabar, za a ji cewa shugaba Trump ya ce Amurka na tunanin dakatar da yaƙin da take yi a Iran, amma kuma kafofin yada labarai na cewa ma'aikatar tsaron Amurka na duba yiwuwar tura sojin ƙasa cikin Iran ɗin. Kasuwannin hannun jari a Amurka sun ƙara wato sun ƙare wannan makon da ke zaman na uku da fara yaƙin taron dangi na Amurka da Isra'ila da Iran da darajar su ta yi ƙasa sosai. A Najeriya ana ci gaba da cece kuce kan wata yarjejeniya da ƙasar ta kulla da Birtaniya inda za ta karɓi wasu fursunoni daga ƙasar ta Turai.
Gidajen da muke da su na kaso a faɗin Najeriya baki ɗaya, babu wani guda ɗaya wanda za a ce yana da safayan ɗaki ko ɗakuna da za a iya sa wa'innan mutane. To ina ake tunanin sa su?
Har wa yau a Najeriya, rikicin jam'iyyar hamayya ta ADC ya ɗauki wani sabon salo inda wani ɓangare ya nemi Amurka ta ɗauki mataki akan ɗaya ɓangaren da yake ja in ja da shi.
Muna so Amerika ta ayyana wayannan mutane a matsayin makiya demokradiyya a ƙasarmu Najeriya. Ta saka musu takunkumi da duk wani motsi da za su yi, saboda suna da rekod na wannan kawo irin wayannan fitintinu a kowace jam'iyya suka shiga.
To madalla, muna kuma tafi da filin gane muna hanya da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido. Ni ne Muhammad Annur Muhammad da zan gabatar da shirin. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya ce Amurka na tunanin dakatar da yaƙin da take yi a Iran, inda ya sanya sako a shafinsa na sada zumunta cewa Amurka na dab da cimma manufarta ta yaƙin.
This is contradicting reports that we're hearing here.
Wakilar BBC ta ce wannan na karo da rahotannin da muke samu daga kafofin yada labarai na cikin gida, ciki har da abokiyar hulɗar mu CBS. Kafin wannan saƙon nasa dai, Trump ɗin ya gaya manema labarai cewa baya son dakatar da buɗe wuta. Waɗannan saƙonni masu karo da juna dai sun zo ne yayin da kafar yada labarai ta CBS ɗin ta bayar da rahoton cewa jami'an sojin Amurka na nazarin shirin tura dakarun ƙasa cikin Iran. Kafar ta tattauna da majiyoyi da dama inda ta ce shirin ya haɗa da yadda Amurka za ta yi kan batun tsare sojojin Iran idan suka shiga hannu. A saƙon shi na baya-bayan a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya ce dole ne sai dai wasu ƙasashe da suke amfani da mashigar Hormuz su tsare ta, amma Amurka ba ta cikinsu. Kafofin yada labarai na Iran sun bayar da rahoton fashewa ta harin bama-bamai a cikin dare a ciki da kuma kusa da babban birnin ƙasar Tehran da kuma birnin Isfahan, fashewar da ke da alaƙa da wasu hare-hare ta sama. Bayanai kaɗan aka bayar dai game da hare-haren. Can kuwa a Isra'ila, tarkacen wani makami mai linzami sun fada tsohon birnin Kudus, ɗan taƙi kaɗan daga wasu daga cikin wuraren ibada da suka fi muhimmanci a duniya.
For Tehran to have launched a missile this close to Al-Aqsa Mosque, and I think
Wakilin BBC ya ce ga Tehran ta kai harin makami mai linzami irin wannan kusa da masallacin Kudus, ina ganin za a kalli hakan kamar dara ce ta ciki ga gwamnatin Iran. Sai dai Isra'ila ta ce tarkacen wani ɓangare ne na makami mai linzami da garkuwarta ta tare. Ba a bayar da rahoton rasuwa ko jikkatar wani ba a sanadiyar harin. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kan Hezbollah a babban birnin Lebanon ɗin Beirut cikin daren nan da ya gabata na Asabar. Kafafen yada labaran Lebanon sun ce jiragen sama na yaƙi sun kai farmaki biyu a yankin da hiya babbar tungar Hezbollah ɗin. Sun ƙara da cewa wani harin na sama da Isra'ila ta kai kan wani gida a garin Ganduriya da ke kudancin ƙasar ya kashe mutum ɗaya da jikkata wasu biyu. Ita ma'ana ta ɓangaren Hezbollah ta ce ta harba rokoki a sansanonin filan na Isra'ila da ke kusa da birnin Rosh Pinna na arewaci. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Amurka ta ɗage takunkumin da ta sanya a kan man Iran wanda tuni ke cikin jiragen ruwa a teku na wucin gadi. Ta yi hakan ne domin rage illar da yaƙin ke haifarwa a kasuwar makamashi. Matakin na tsawon kwanaki 30 ya shafi man da aka riga aka loda ne a cikin jiragen ruwa kafin jiya Juma'a 20 ga watan Maris ɗin nan. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya ce hakan zai sa a samu gangar mai miliyan 140 a kasuwar duniya. A baya ma Amurka ta ɗage takunkumin da ta sanya a kan man Rasha wanda tuni yake cikin teku. Kasuwannin hannun jari na Amurka sun ƙare wannan makon da ke zaman na uku da fara yaƙin taron dangi na Amurka da Isra'ila da Iran da darajarsu ta yi ƙasa sosai. An rufe kasuwar inda darajar S&P 500 ta yi faduwar da bata taɓa yi ba a cikin wata 6, yayin da ake fargaba cewa rikicin zai iya janyo tashin farashin kayayyaki da ayyuka, kuma kuɗin ruwa mai yawa na ci gaba da sanya fargaba a zukatan masu zuba jari.
Kasuwar ta yi asarar kashi 5.4 cikin 100 tun da aka fara yaƙin. Hannayen jari na wasu daga cikin kamfanonin da suka fi daraja a kasuwar New York sun faɗi, inda Nvidia da Tesla suka rasa daraja ta sama da kashi 3 cikin 100. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaba Trump ya ce Amurka na duba yiwuwar dakatar da yaƙin da take yi da Iran, amma ya ce dole ne sauran ƙasashe su tabbatar da tsaron mashigar Hormuz. Sai dai kuma ya ce baya son kulla yarjejeniyar tsagaita wuta, yana mai cewa ba za ka yi yarjejeniya da wanda ka riga ka masa lahani ba. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
A wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Donald Trump ya bayyana ɓarnar da ya ce Amurka ta yi wa Iran, inda a farko ya ce an rage wa Iran ƙarfin makamai masu linzami tare da lalata duk wani abu da ya shafe su. Ya ce an rusa muhimman sansanonin tsaro na Iran da sojojin ruwa. Sannan Trump ya sake kirarin cewa ya karya lagon Iran na mallakar makamin nukiliya, inda ya ce ƙasar ba za ta taɓa yin kusa ba da ma mallakar makamin na nukiliya, kuma ko da ta yunƙuro Amurka za ta iya martani nan take. Kuma duk da Iran na ci gaba da kaiwa aminan Amurka na Gabas ta Tsakiya hari, amma Trump ya ce Amurka ta kare su, musamman Isra'ila da Saudiya da Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Bahrain da Kuwait da sauransu. Amma shugaban na Amurka ya ce dole a kare mashigar Hormuz da Iran ta toshe, yana mai cewa ƙasashen da ke amfana ne za su yi hakan. Sai dai ikirarin Trump na samun galaba kan Iran ya ci karo da rahotannin da aka bayar cewa sojojin Amurka na shirin tura dakaru zuwa Iran. Kuma tun da farko shi ma da kansa shugaba Trump ya faɗa manema labarai cewa yana tunanin aika sojojin ƙasa zuwa Iran. Yanzu haka kuma Isra'ila ta kai hare-hare Tehran cikin dare, yayin da kuma rahotanni a Isra'ila suka ce wani tarkacen harin makami mai linzami ya faɗa cikin birnin Kudus.
Rahoton Awal Ahmad Janyau kenan. To sai kuma Najeriya, da fadar shugaban ƙasar ta yi ƙarin haske kan kace nace da ake game da yarjejeniyar hijira da aka rattaba hannu kwanan nan tsakanin Najeriya da Birtaniya, inda ta jaddada cewa yarjejeniyar ta shafi 'yan Najeriya ne kawai da ke zaune a Birtaniya ba tare da takardun izinin zama ba. Wannan ƙarin haske dai, wanda mataimaki na musamman ga shugaban Najeriya kan watsa labarai Temitope Ajayi ya fitar, na nufin ƙaryata jita-jitar da ke cewa Najeriya ta amince ta karɓi baƙi 'yan ƙasashe 'yan wasu ƙasashe da aka koro ko kuma waɗanda ba 'yan ƙasa ba daga Birtaniya. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
A cikin wata sanarwa da aka fitar domin yin ƙarin haske, gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa yarjejeniyar da ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo da sakataren harkokin cikin gida ta Burtaniya Shabana Mahmood suka sanya wa hannu ta shafi 'yan Najeriya ne kawai. Gwamnati ta jaddada cewa ƙasar ba wurin zubar da baƙi ba ne, kuma Burtaniya ba ta tilasta wa Najeriya karɓar waɗanda ba 'yan ƙasar ta ba. Babban abin da ya janyo wannan mataki shine buƙatar samar da tsarin kula da hijira da ƙarfafa dangantaka ta fuskar maido da waɗanda aka amincewa da ba su kariya da waɗanda bizar zamansu ta ƙare musu da kuma masu rauni waɗanda aka yi fataucin su zuwa Birtaniya. Ta ce wannan mataki ya zama dole domin magance cikas cikin harkokin diflomasiyar ƙasa da ƙasa da kuma tsaron iyakokin sakamakon ƙaruwar mutanen da ke zaune a ƙasar ba tare da izini ba. A yayin ziyarar shugaba Tinubu zuwa Ingila, Alhaji Shu'aibu Idris Mikati, masanin tattalin arziki, ya yaba da yarjejeniyoyin bunƙasa ƙasa da aka ƙulla. Sai dai ya nuna damuwa kan makomar 'yan Najeriya da za a dawo da su sakamakon aikata laifuka.
Biyu ya danganta da wani irin yarjejeniya Najeriya ta sa hannu a kai. Shin akwai tallafin kuɗi da gwamnatin ƙasar Birtaniya za ta ba Najeriya ne? Tunda in suna zaune a can wurin, ita gwamnatin ƙasar Birtaniya ita za ta ciyar da su, ta shayar da su, ta ba su muhalli. In mun karɓo su mun dawo da su Najeriya, nauyin kula da su a cikin gidan kaso ya koma ga gwamnatin tarayya. Kaga in ka dubi wajen tattalin arziki, za ka iya cewa a yanzu maganan da ake yi, gidajen da muke da su na kaso a faɗin Najeriya baki ɗaya babu wani guda ɗaya wanda za a ce yana da safayan ɗaki ko ɗakuna da za a iya sa wa'innan mutane. To ina ake tunanin sa su? Shin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi tunanin ya zai yi ya karɓe su, koko in ya zo da su zai sake su ne kawai kowanne ya kama gaban shi?
Kaga ashe zai iya zama mana matsala, saboda ina za mu nemo kuɗaɗen da za mu gina ɗakuna ko gidajen da za a aje su. Su wanda ake da su yanzu ma ba iya ba su ingantaccen abinci ba, to ina ga an ƙaro. Amma kamar yadda na faɗa, ko mu jima ko mu daɗe, dole in sun gama zaman kasansu a ƙasar Ingila za a dawo da su, ba su da wata ƙasa da za a kai su da ta wuce Najeriya.
Ɗaya daga cikin muhimman amfanin wannan yarjejeniyoyi shine tabbatar da an kare mutuncin waɗanda aka dawo da su ta hanyar musayar bayanai da bincike kan al'amuran hijira. Haka kuma za ta yi amfani da tsarin shari'a ga mutane domin su iya sake koma Burtaniya ta ingantacciyar hanya a nan gaba idan suka cika sharuɗan da ake buƙata. Duk da haka, akwai fargabar matsin tattalin arziki da yiwuwar kuskuren kora sakamakon rashin tantancewa sosai a tsarin takardun wucin gadi na Burtaniya. Idan za a iya tunawa, a ranar Alhamis ce Najeriya ta kulla wannan yarjejeniya, wanda ɗaya ce daga cikin yarjejeniyoyin da ƙasar ta rattaba hannu da Burtaniya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda rikicin bangaranci a jam'iyyar hamayya ta ADC ya ɗauki wani sabon salo, inda wani ɓangare na jam'iyyar ya nemi Amurka ta sanya baki domin maganin waɗanda ya kira masu son ƙwace iko da jam'iyyar. Bangaren shugabancin Nafi'u Bala Gombe, wanda ya shigar da koken ta ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya, duk da kasancewar bai ambaci sunayen waɗanda yake zargi da ƙoƙarin ƙwace jam'iyyar ba, ya zargi wasu mambobin da haifar da cikas ga tsarin dimokuraɗiyya na cikin gida, inda ya roƙi Amurka ta duba yiwuwar ƙaƙaba mutanen takunkumi da sanya ido a kansu. Ga ƙarin bayanin da yawa Zaharaddeen Lawan.
Matsayin wai American da European Union da duk ƙasashe da su yanzu suna da rajin kare haƙƙin demokuraɗiyya, sai muka ce wa'annan mutane ya kamata muna kai kokenmu gare su domin sun shigo mana da fitina cikin jam'iyya. Muna zaune lafiya suka zo suka sa mu shari'a wadda ba mu shirya mata ba. Kotu ta bani dama, amma kullum suna alakanta ni da cewa gwamnati ta turo ni, a'a kaza kaza, why not? Kuma su ba ma 'ya'yan jam'iyya ba ne. Don haka muka nemi American ta saka baki, waɗannan mutanen kuma ta sa ido a kansu da duk wani movement ɗinsu.
Amma kamar takamaimai ku menene korafin ku, tunda ai ana maganar batu an kai kotu an ce kai ne shugaba, kuma ana magana cewa kamar an ɗaukaka ƙara akan al'amarin, amma me koken takamaimai?
Shine muna so Amerika ta ayyana wayannan mutane a matsayin makiya demokradiyya a ƙasar mu Najeriya. Ta saka musu takunkumi da duk wani motsi da za su yi, saboda suna da rekod na wannan kawo irin wayannan fitintinu a kowace jam'iyya suka shiga.
Amma baka ga za a ce watakila baka hakan zai iya kawo naƙasu ga harkar demokaradiyya ta Najeriya? Al'amari ne na cikin gida, za ku iya sasantawa a samu maslaha?
Babu wani alama. Abun da suke yi, zaɓe ya riga ya zo, wadda sun ga jam'iyyar mu Allah ya albarkace ta, shine suka yadda suka lalata jam'iyyun da suka fito, suke ƙoƙari dole sai sun saka mu cikin fitina. Shi yasa muka yanke wannan hukunci. Muna kotu amma suna ta farfaganda kullum cikin yau fitinan yau daban na gobe daban. Shi yasa muka yanke wannan hukunci cewa wayannan ƙasashe su saka wayannan a takunkumi.
Amma yanzu wani hali ake ciki game da wannan koke? Kun shigar din an karɓa, kuma me aka shaida muku a shi ofishin jakadancin Amurka din?
Lalle mun shigar da ƙara, mun shigar da kokenmu, kuma za mu ci gaba da bibiyan shi har mu tabbatar majalisar dokoki na Amurka ta tabbatar da wannan kokenmu, ta ayyana wayannan mutane a matsayin makiya demokradiyya a tarayyar Najeriya.
Amma ai kai ma kamar ana zargin cewa akwai wasu jam'iyyu da suke mara maka baya domin ka haifar da rikici a cikin jam'iyyar ta ADC.
To ni dai jam'iyyar nan sun shigo sun same ni ne, me yasa tuntunin ban haifar da rikicin ba sai da suka shigo? Kuma ba 'yan siyasa ba ne, kuma ba ƙasar ba ne a gabansu.
Yanzu wani hali ake ciki game da wani al'amari? Kuna nan dai ba gudu ba ja da baya din, kuna neman sai an ɗauki wannan matakin, ko kuwa dai akwai wata hanya da za ku bi ta maslaha domin a ga cewa bai kai ga an sa wasu takunkumi ba, tunda magana ake ta demokaradiyya?
To idan wayannan mutanen suka bi ka'idar abun da kotu ta gaya musu, suka je suka ayyana, suka daina ayyana kansu, su daina yin farfaganda, suna yin duk abubuwan da zai kawo rikici a cikin jam'iyyar nan da sunan jam'iyyar mu, ba su bi ka'idar shiga jam'iyya ba, shi yasa muka ayyana su a matsayin makiya demokradiyya.
Amma ana cewa ai kamar wasu daga ciki da kuke zargi din da ba ku fito kun ambata sunan su baro-baro ba, ana cewa sun karɓi katin jam'iyya sun shiga, 'ya'yan jam'iyyar ne. Me yasa kuke ƙoƙarin dole dai sai kun cire su? Wani zai ga kamar lalle da gaske ne wancan zargin da ake na kamar kwangila aka baku na kuɗaɗe ta ita ADC din.
Ina tabbatar maka da cewa a matsayin mu na shugabannin jam'iyyar ADC ba mu san ranta suka shiga ba. Sun ayyana kansu a matsayin shugabanni kuma suka ce su suna raba katin jam'iyya. Duk wanda ya ce maka kwangila, ba za mu hana mutum ya je yi ta farfaganda.
Ba. Ka san in ruwa ya kare wa ɗan kada, to komi ma zai je yi. Don haka wannan wani gwamnati ta ba mu kwangila ko wani abu, in har gwamnati za ta tsaya ta tabbatar an yi demokradiyya ya tsayu kuma an bi ka'idar constitution ɗinmu, wannan ai ba wani abun aibu ba ne.
Nafi'u Bala Gombe kenan na jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 15 a Yaba da ke Abuja da kuma Yaba da ke Lagos, duka a Najeriya. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A farkon shirin an ji cewa shugaba Trump ya ce Amurka na tunanin dakatar da yaƙin da take da Iran. To yanzu kuma sai filin gane mana hanya. A Najeriya, tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a jam'iyyar PDP ya ce muddin ana son a samu sulhun da zai fitar da jam'iyyar daga rikici, to ya kamata masu ruwa da tsaki a jam'iyyar su rungumi kwamitin riƙon jam'iyyar. Alhaji Sule Lamido ya ce kwamitin riƙon ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdulrahman Muhammad, wanda ke samun goyon bayan ministan Abuja Nyesom Wike, ya samu amincewar hukumar zaɓe INEC, don haka shi ya kamata a bi a matsayin wani mataki na warware rikicin PDP da ya mata da baibayi. Ga ƙarin bayanin da yawa Zaharaddin Lawan.
Wannan bayan yana buƙatar natsuwa da kuma tuna baya. A lokacin da aka yi convention na Ibadan wanda aka rusa yanzu ba na kai ƙara. Na sha cewa akwai abin da yake na doka wanda yake muna manta a PDP, cewa wa'adin Damagum shi su an yawo da aka zaɓa zai ƙare a cikin watan Disamba, 9 ga Disamba. Sau da idan wa'adin ya ƙare a 9 ga Disamba, babu wani abu na kwateka za a wai gari cewa a son ba PDP a shugabanci. Idan ba shugabanci a son PDP, ba mu ga shiga takara a wajen za a zaɓe suna zuwa kuma zaɓe. Saboda haka nace duk abin za a yi, in ma me mu ya mu haƙura. Na kira Turaki da makarfi mu zauna cewa mu kira kowa da kowa a zo haƙura, in ma me mu ba mu haƙuri. A yi ƙoƙari a kwamitin na caretaker wanda yake zai ɗauki cewa da aiki bayan da babun lasa abin nan sa ƙare. Na sha faɗa ba kula ba. To shi Wike da yake yana da hankali ya samu da ko gane ba, ya san cewa idan aka zo 9 ga wata babu wani abu a ajiye, to babu shakka babu ganin PDP ba a sama. Saboda haka ya kira aka zo aka taro aka wannan yake aka caretaker. Ko kana son sa ko baka san sa, magana da shine akalla yau da abin da yake ajiye a ƙasa.
Shi Wike kenan?
Eh, shi Wike, ko kana son Wike ko baka san, akalla shi ya hankali da bara ya abu ne a ƙasa. Kuma da aka zo aka je aka sa aka je kotu a Ibadan, aka za ce wannan kwamitin Wike shine kwamiti na yanzu. An faɗa a doka. Sannan an yi taron kuma zaɓe a ƙasa, an kira shi wannan ɓangaren Wike, shi je wannan wurin. Ka gani ko? Saboda haka ko kana son Wike ko baka son sa, a yanzu wannan caretaker nasu nan shine ainihin a kuma zaɓe a Najeriya yanzu. Saboda haka ni na ganin in dai za mu zo a tabbata cewa an ba PDP wani ainihin mafita don a yi takarar nan gaba, to dole a zo a zauna dukkaninmu. Na fi faɗa cewa mu juna mu afuwa, a yafiya, sannan a kira Wike a zauna da shi. A ce wannan kwamitin da ake da inaka a sake, wato mai reconstitution ne, reconstitution.
Wato a sake masa fasali.
A sake masa fasali. Ka ji ko? Kowa da kowa ya shigo. Da kowane ɓangare ko da duk.
Amma doka ta ba da damar hakan?
Ko kware kware fa. Kware kware. Saboda haka idan aka zo aka sake fasali, sai a je a shiga nan, sai a miƙa kuma zaɓe cewa shine mun sake fasalin wannan kwamiti kaza kaza, dama akwai shi. To mun yi masa, mun masa kuskure ma. Kowa da kowa kaza kaza a gashi. Shikenan huta lafiya.
Amma ana zargin shi Abdulrahman Muhammad a matsayin wanda yake wa Wike aiki saboda ya durƙusar da PDP.
To ba sani ba ai. A wautar mu dukkanin mu da gangancin mu, amma ganganci ne da san ranmu da dabarun mu na banza, dukkanin mu din ga waki ɗaya kaf shine wannan giwar da ake yi, wa ke ribarta, wa ke ribar nan? APC, Tinubu da APC. In ma me ko an ga yana in Wike yana wa Tinubu aiki. Haka shi wannan cewa na yana Tinubu aiki shi ne mu ne muke wannan faɗan, muna wannan haukan, muna wannan gangancin, muna wannan kiki juna, muke wannan ƙiyayyar da bakar magana da cin mutunci. Shin wannan abin waye ke ci ribarsa? Tinubu da APC. So which means Abdulrahman yana aiki ga Tinubu, mu da muna aiki Tinubu a haukan mu. Ko ba shi ne magana ba? So idan ka zage shi ina shi ne ke cewa wannan abun wato cewa a'a wane na wane ne, wane na wane ne, akwai haɗari. Mu kalli PDP matsayin PDP a tarayyar Najeriya, irin gudunmuwarta. Mu zo mu haɗu ga kiɗa sulhu, A buɗe wannan kwamitin ga da kowa da kowa shiga da a samu shiga zaɓe.
Amma a baya kana cikin masu sukar shi Wike kan zargin cewa yana yi wa Bola Tinubu aiki a PDP. Shin me ya canza yanzu Sule Lamido da yake goyon bayan ɓangaren da ake zargin cewa suna son ganin bayan PDP?
Fine. Wike ya ce ba APC, ya faɗa ko? Ya ce yana Tinubu aiki. Bai faɗa ba? Amma ba APC, a shi na PDP. Fine. Wayannan gwamnati ta wannan convention nan su kuma gashi ne an wagire da shi na faɗa cewa da shi Fintiri, da shi Maftan ne ko Mafan ne, da shi Kefas, da shi Dauda sun tafi APC yau. So shi Wike ba APC, yana Tinubu aiki.
Amma yana cikin gwamnatin APC.
Eh?
Yana cikin gwamnatin APC.
To an magana shi ne kaji ko, amma su ai suna APC har ma wato shine cewa kaji ko in ma kazanta ce sun fi cikin kazantar, domin shi Tinubu, shi Wike in ba Tinubu a APC ba zai ta ba. Dama da cewa shi Tinubu yake yi, idan ba Tinubu a APC aka ce ba Tinubu, shi ba yana PDP. Amma wayannan tunda sun shiga suna APC da Tinubu, in ba Tinubu yau suna APC, a cikin su wai zama hadari ga PDP ba su ba. So kan shine cewa idan kana magana cewa wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza, to shine kana ne akan son zuciya. Amma an kai hankali nesa akan cewa duk wani hayani shine wa yake ribar ce abin nan, wa yake wannan ribar? Tinubu da APC. Muke ba APC, yana PDP a wani gwamnati Tinubu. Wayannan gwamnan mu na PDP su kuma sun fada, sun afka, sun rufta kai cikin APC. Ko mai rage gara ma wakil ai da su sau dubu.
Amma ta yaya za ka gamsar da 'ya'yan jam'iyyar ku na PDP cewa ɓangaren nan na Wike su ne za su tsamo PDP daga halin da ake ciki na zargin cewa sun jefa ta a ciki misali?
Idan kace ɓangare fa kaji ko shine an yi hukunci ai ko ban ya sama ko, to idan ka ce ba abin nan ba, in ba ɓangaren Wiken ba, ina PDP take? Shi ne ke cewa tunda babu ita shine duk mu zo ga wakilin mu zo mu kira wakilin mu zauna mu ce look, jami'an nan ba ta gaba ce, tana tarihi, tana kaza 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 kaza, duka mun zo. Saboda haka wannan kwamitin naka a sai a yi masa kuskure ma gyara shi, kowa da kowa ya shigo idan an duka ya kuma zaɓe. Ka gani ko in ya so mai takara ya takararsa kaza kaza kaza, mai PDP aiki ya Tinubu aiki. Amma dai magana shine akalla akwai jam'iyyar PDP wacce za ta miƙa ainihin sunayen takara.
Amma zuwa yaushe za a yi hakan? Saboda ana cewa lokaci na neman ƙurewa.
To shi ke cewa ai kaji ko shine ai maza maza za a kira taron gaggawa. Mun bi sabon sallah saboda Saraki yana umra a Osaka. Na yi magana da Makinde, na yi magana da mutane, na yi magana da mutane sosai. A ina ke tana ai an yi alfana ko na kira Makinde, na yi magana shi, na yi magana da Makarfi, na yi magana da Saraki.
Saraki.
Ka gani ko na Kefa ya tafi, ba zan yi magana da shi ba. Dauda ya tafi, ba zan yi magana da shi ba. Haka Muftan ya tafi, ba zan yi magana da shi ba. Haka shi shugaban convention na Ibadan din, shi kansa Fintiri, shi ma ya tafi, ba zan kiransa ba. Ƙaura ana ce zai tafi, don zan kira shi.
Amma bai faɗa da bakinsa ba.
A'a, amma duka alamu ai magana shi ne ai kaji ko ai ana cewa hasashe ma hange ne. Eh, in ana magana cewa hadirin zai ruwa, ai kana gane shi daga tan bayanai kuma gane ba shi ma zai tafi. Amma dai magana shine in ma me shine to ya zo din shi ma Kauran ya zo, a zo mu zai taro Wike da zai a zauna yadda mu zo mu zauna shine gaba ki mu ce kai Wike jami'an nan abubuwa da kowa da kowa shigo. Idan aka shigo kuna sannan ake magana ma wa yake zan Tinubu, wa yake zan APC. Amma ga shi ne a yanzu muke yanzu haka dukkanin mu yanzu muna wa ainihin Fintiri aiki, muna wa Dauda aiki, muna Kefas aiki da kuma shugaban na Muftan. Su muke aiki yanzu.
Ba sa PDP.
APC. Shine rigimar da ke PDP yanzu ai su muke aiki yanzu. Tun da su bar PDP ko rigimar da ake wai zai ci riba ba APC ba. To ba suna APC ba yanzu. Kaga sun zo sun shigo mu sun muna wayo kuma gane ba sun bar mu ai kuma muna musu aiki.
Amma shin kamar wani alkawari aka yi wa Sule da ya dawo ya mi'ara koma baya kan matsayarsa?
Wa?
Wani alkawari aka yi maka da kai mi'ara koma baya akan matsayinka?
Mutum shine kaji ko idan ka ce alkawari, wa zai mu alkawari? Kai mu alkawari ne kai? Magana shine matsayin yanzu idan ana magana shugabanci shine dole zai yana hange ya san kuma me hakkin shugabancin. Me yiwa ne wani ba san ra'ayin nawa, me wani zage ni. Har magana shine ai shi sa ake cewa yanzu ba zan yi Jingir zagi na wani ba, amma ya fasa yi. Saboda haka ai shine shugabanci dama ai. Saboda haka wannan ra'ayi na wannan cewa a dawo Wike nan da yake yana PDP kuma da abun a doka hukumar zaɓe ta kira shi kaji ko to mu zo muke zo ga mu dukkanin ga mu zo. Mun san kana son da Tinubu, amma dai magana shine jami'ar ta mu ce za ka sa dan takararka a Rivers na PDP, Zan ta za Rivers, ai zai sa a Rivers, ai ba APC ba ne. Ka san da haka? Dan takarar wuce takarar za a yi na gwamna za a yi nan gaba a Rivers, ɗan PDP za su takara. To za su ɗan fi takara a Rivers, dan ba za a Jigawa ba, ko a Kano ba, ko a Sokoto ba, ko a Kebbi ba, ko a ina. In dai za a sa na Rivers a PDP, to dan me ba za a zo a ce ko fine mu a sa na koyi abu na PDP ba? Idan wani ne zo na ba yadda za ka yi, dole ka haƙura a matsayin shugaba a zage ka kafin ka, a yi maka shari kafin ka. Sannan masu wannan hayani masu zagin nan shine idan an biye musu, mai cin riba a abin nan shine APC. Saka ba magana kalamu da magana mutane cewa kaza kaza kaza, a ji a faɗa na yi gaba, na yi min ara, na yi mai komai a faɗa maka shine ni na san me nake yi.
Wasu na zargin cewa sauya matsayin nan da kai baya rasa nasaba da shari'ar da ake ƙoƙarin fuskanta daga EFCC kai da 'ya'yanka misali. Suna cewa kamar sake dawo da shari'ar nan baya wataƙila yana nasaba da wannan al'amarin, shi yasa ka sauya
Ka san dai, ka san babban abin tsoro a siyasar farkon siyasar Najeriya nan da aka yi wanda kwai firgita ba a lokacin Buhari. Lokacin Buhari ai kwai firgita. Saboda ai ce shine waliyu kwaɓarawa ne ko? Ba faɗa ba? Fine, na canza? Na firgita? Ba shari'a ba? Shekara 10 ana yi, nace ba inda zani. Ina nan. Saboda haka idan a yanzu fine akan shari'a ta ne, ka nuna cewa wani za ku barayi ne? Idan ina yi ne akan cewa akwai firgita kan shari'a ta. So masu APC yanzu ashe shine barayi ne su ashe? Shi ainihin Dauda da ya tafi, da shi Mufon da ya tafi, da shi Kefas da ya tafi, da shi Fidel da ya tafi, da shi Bala da shi tafiya, dama barayi ne su.
Suna cewa ci gaba suke nema da suna ganin wai haka ita ce maslaha da kuma ci gaban al'umma. Haka suke faɗa.
Su idan sun yi APC suna idan ci gaban al'umma. Amma ni na APC na tsoron ɗauri ko? Na ƙin APC na tsoron ɗauri ko? Shi ne magana aiko? Su sai zuwa su je masu kishi ne, masu Najeriya, masu mutanen su, masu kirki kaza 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 domin ba su da matsala. Amma ni in ne abu za a ce da ni ɓarawo ne ko ina tsoro ko? Shi ne magana ka?
A haka wasu suke zargi.
To shi ne cewa shi ne ai idan zargi ne kada ga cewa na kuma APC sai a ƙyale ni, in dai ni ɓarawon ne, in dai ana magana sauta, to din da ka je ɓarawo ne kai. So ana maganar shari'a ai akwai gobe. So da aka gudu shari'an nan akan ɓarawo ne kai bai zama hujja ba. So ni ɓarawo ne ko ma APC ba zai ɓarawo ne.
Amma ana ganin kamar har yanzu da sauran rana a kaba, duk da wannan kira-kira da kuke a zo a haɗu abu wancan kwamiti, su Tanimu Turaki suna magana cewa za su ɗaukaka ƙara. Baka ga ba za ku jira ba ku ga me zai faru kafin ku ɗau wani mataki?
Ai ɗa da uwarsa ai. Ai na tafi shi a Ibadan Commission ko?
Ibadan, eh.
An ce wannan commission ɗin suna baya da hurumi a doka, babu shi. Sannan wanda suka haife shi ɗin dukkaninsu sun bari sun koma APC. Saboda haka in yake zai je zai kai ƙara, ina ganin mai wato ina well za ku yi, amma dai magana shine ya gane cewa abin da ya shi ma ba tare da shi, abin da ma ya shi din ba tare da shi, ba an huta ba.
Amma kana da ƙwarin gwiwa wannan kiraye-kiraye da kake na a zo a haɗu a fuskanci wannan ƙalubale kafin ranar 23 ga watan Afrilu?
Ka gane ko? Damuwa ta shine cewa babu lokaci. Sannan mutane da yawa ko ina a arewa da Najeriya suna son ta takara. Mutane da yawa a Katsina suna PDP, da yawa a Zamfara suna PDP, da yawa a Kebbi suna PDP, haka Sokoto, haka duk wanda suna.
Amma ana ta fita fa har a yanzu.
Muga shine kaji ko an shi ayo ai magana shine kaji ko to shine halin Najeriya. Kun ce ba ku san APC musifa ce, kuma kaji ana fita ana shigar ta. A'a.
Ana fita daga jam'iyyar PDP din.
Ana aje ina?
Wasu suna koma ADC, wasu suna koma APC.
Amma mafi yawanci ya koma APC mafi yawanci. Eh? Shi cewa an ce APC kazanta kaza annoba kaza, amma na koma cikin ta. Ni magana shine kaji ko hangen mutane tunanin sa kan kaza akan abin da shi cewa shi ne bai sa mu firgita. Ni na ganin cewa idan muka yi haƙuri junan mu, muka junan mu afuwa, aka zo aka yi abin nan aka buɗe kwa shiga. Ka gane ko? Akalla za a shiga takara. Kuma za a je daidai wannan abin nan na ainihin guideline. Idan ba a yi komai ba, ai magana ta ƙare.